الدليل على أن هذا على بعض القائمين دون بعض ما حدثنا عبد الله بن هاشم قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد حا وحدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي جميعا عن سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة، فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه فصلى الصلوات بوضوء واحد. فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، إنك فعلت شيئا لم تكن تفعله. قال: إني عمدا فعلته يا عمر. الحديث لإسحاق، ولم يذكر ابن هاشم ومسح على خفيه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, Jami'ul Ikhlas, da ke nan unguwar Sharaɗa Festo a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 2 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda za mu fara karatu cikin wannan littafi Al-Muntaqa Ibn Jarud, da muka ce matashiyar wannan karatu shine Al-Manhal At-Tayyib Al-Mawrud fi sharh Muntaqa Ibn Jarud. Wannan kuma shine majalisinmu na biyu a wannan majalisi insha Allah, wanda a yau bi iznillahi ta'ala za mu fara da hadisin farko na wannan littafi mai albarka, wanda ya ƙunshi hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke bayani akan hukunce-hukuncen shari'a, wanda mai littafin ya fara da abin da ya shafi ɗahara, abin da ya shafi tsarki, wanda sharaɗi ne na sallah. Idan babu tsarki babu sallah. Suna gabatar da tsahara saboda kasancewar ta sharaɗi, domin idan sharaɗi bai cika ba to ita ma sallah ba za ta cika ba. Ash-shartu yataqaddamu al-mashrut. Wannan shine al'adar da yawa daga cikin marubuta littattafai na hadisi da littattafai na fiqh, sukan fara gabatar da wato ita ɗaharar, saboda sai ta samu ne sannan sallar za ta yiwu, ko kuma ibadar da aka sharɗanta wa ɗaharar za ta inganta. To bisa wannan tsarin shi ma mai wannan littafi Ibn al-Jarud a kansa ya tafi. Yace babu fardul wudu, babun da yake magana akan farilla ta alwala. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi. Wannan umarni ya danganci wasu daga cikin masu tashi domin sallah, ba kowa da kowa ba. Shi ne ya kawo wannan hadisi, ma haddathanahu Abdullah ibn Hisham, afu Abdullah ibn Hashim, hadisin da Abdullah ibn Hashim ya ba mu shi. Qala haddathana Yahya ya'ni ibn Sa'id, wanda ya ce shi kuma ya ji shi daga Yahya ibn Sa'id. Ha sannan shi mai littafi ya sake canza sanadi, ya ce wa haddathana Ishaq ibn Mansur, Ishaq ibn Mansur ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, wanda shi kuma ya ce ya ji shi daga Abdurrahman dan Mahdi, jami'an dukkaninsu su biyu, an Sufyan, daga Sufyan, an Alqama ibn Marsad, daga Alqama ibn Marsad, an Sulaiman ibn Buraida, shi kuma daga Sulaiman ibn Buraida, an abihi, shi kuma daga babansa radiyallahu anhu, qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya tawaddau inda kulli salatin, yana yin alwala yayin kowace sallah. Falamma kana yawmal fathi ko yawmul fathi, ranar buɗe Makka shekara 8 bayan hijira, tawadda'a, sai ya alwala, wa masaha ala khuffaihi, ya safi takalmansa na khuffi guda biyu, fa sallar salawati bi wudu'in wahid, Ya sallaci duka sallolinsa da alwala ɗaya. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, naka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu, lalle kai kayi wani abin da baka saba yin sa ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, inni amdan fa'altuhu ya Umar, da gangan nayi haka ya Umar. Alhadith li Ishaq, wannan lafazin hadithin na Ishaq ibn Mansur ne. ولم يذكر ابن هاشم ومسح على خفيه. لفظ رواية ابن هاشم بيقارا da ومسح على خفيه ba. To wannan hadisi ya masa babi da babu fardul wudu. Babu fardul wudu ko da yana nufin al-fardu ko al-mafrudu min al-wudu. Al-mafrudu min al-wudu sai zanto idafa ce bayaniya, wato wacce alwala da ta zama wajibi. Ba kowace alwala ce take zama wajibi ba, akwai alwala ta wajibi, akwai alwala ta mustahabbi. To kamar zai yi magana ne akan alwala da ta zama wajibi, shine ce fardul wudu ay al-mafrudu min al-wudu, ko kuma ya zama na al-wudu al-mafrud, al-wudu al-mafrud ta zama idafatu sifati ila mawsufiha. Sai ya kawo ayar da take cikin suratul ma'ida, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, da hannayenku zuwa idan gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sannan kuma ku wanke kafafuwanku zuwa idan sawu, wa in kuntum junuban fatahharu, idan kuna da janaba kuma to ku yi wanka, ku yi wanka. In kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Allah ce idan kuma kuna halin rashin lafiya, kuntum marda aw ala safarin, ko kuna cikin halin tafiya, wa lam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan alwala ba, fatayammamu sa'idan tayyiban, to ku nufi tudun ƙasa wanda yake mai tsarki, famsahu wujuhakum wa aydiyakum minhu, ku shafi fuskokinku da ainihin hannayenku daga wannan tudun ƙasa, daga wannan ƙasa. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم ويتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ubangiji ba yana nufin ya sa muku kunci bane, yana nufin ya tsarkake ku ne, yana nufin ya tsarkake ku ne domin ya zanto kun yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan ni'ima. To wannan aya da shi malam ya kawo ta ce ayar cikin suratul ma'ida. Cikin ta Allah subhanahu wata'ala yana umartar muminai da idan sun tashi zuwa ga sallah su wanke fuskokinsu, wato da hannayensu, ya ambaci sifar alwala, wato ya umarni da alwala ga waɗanda suka tashi za su yi sallah. A nan lafazin ayar ya ƙunshi kowane mutum da zai tashi zuwa sallah, ya ƙunshi duk wani wanda zai tashi domin ya yi sallah. Saboda haka an umarce shi da ya alwala kamar yadda ayar ta sifanta, sawa'un yana da alwala ko baya da alwala. Ayar bata bambance ta ce sai wanda ba shi da alwala ba, cewa ta idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Don haka ya ƙunshi dukkan wani wanda zai tashi domin ya yi sallah sai ya yi alwala, sawa'un yana da alwala ko ba da alwala. Haka lafazin ayar yake nuna, wato kowa da kowa ya shiga cikin umarni. To amma shi mai wannan littafi ya kawo mana wannan hadisi don ya nuna mana cewa wannan umarni wato ba ya shafi kowa da kowa bane, ya shafi wasu da za su tashi don yin sallah banda wasu. Ya shafi wani yanayi ne, ba kowane yanayi ba. Yanayin da mutum ba shi da alwala, wato ya yi kari ba shi da alwala, shi ne ake umarta da ya tashi ya alwala kafin ya yi sallah. Amma banda wanda shi yana da alwala, saboda haka wannan umarni bai shafe shi ba. To wannan abu ne da malamai suka yi saɓani wajen tantance lafazin ayar ya ƙunshi kowa da kowa, don haka kowa zai tashi yin sallah sai ya alwala, ko a'a ya danganci waɗanda ba su da alwala ne kaɗai. Idza qumtum ila salati, wato idan kun tashi zuwa ga sallah ba ku da alwala, to ku yi alwala. Ko kuma a'a, idan za ku tashi ku yi sallah kawai ku yi alwala, sawa'un kuna da shi ko ba ku da abin nan, ko ba ku da alwala, an umarce ku da ku sake alwala ko da kuna da alwala. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan umarni bai shafi kowa da kowa ba, sai wanda yake da kari, wato ba shi da alwala, shi ne ake umarta da ya alwala. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wani ra'ayi akwai shi mai wannan littafi, shi ne ya kawo wannan hadisin da za mu karanta a yanzu.
Daga cikin wasu malamai sun tafi akan cewa wannan umarni ya danganci wanda ya tashi daga bacci, wato idza qumtum min al-madaji ila salati, kun yi bacci kun kwanta kuka farka kuka tashi za ku yi sallah. Kamar Isma'il Suddi da Zaid ibn Aslam, wasu daga cikin malamai na tafsiri sun keɓance ayar da wanda ya tashi daga bacci, kamar yadda Imam Tabari ya kawo a tafsirinsa. To amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan umarni wato ya shafi kowa da kowa, amma ba a bisa mataki ɗaya ba. Akwai wanda ya shafe shi akan mataki na wajabci, akwai kuma wanda umarnin ya shafe shi akan mataki na mustahabbi. Wato idan mutum ba ya da alwala, to wajibi ne in ya tashi sallah ya alwala. Wannan umarnin ya shafe shi a mataki na me? Na wajabci. Wanda kuma yake da alwala zai yi sallah, to mustahabbi ne shi kuma a haƙƙinsa ya yi alwala, amma ba dole ba. Yana da kyau ya yi alwala, amma ba dole ba. To haka suka ce umarnin ya shafi kowa da kowa. Wanda ba shi da alwala shi dole ne, wanda kuma yake da alwala shi kuma mustahabbi ne. Saboda haka sun ɗauki ayar a yadda take ba tare da sun takaita ta akan wasu banda wasu ba. To wannan za mu ga cewa Ali ibn Abi Talib alaihi rahmat radiyallahu ta'ala anhu ya kasance akan haka ya ɗauki ayar. Don haka duk sanda aka kira sallah ya tashi zai yi sallah, to sai ya yi alwala, sai kuma ya karanta wannan ayar, ya ce to Allah subhanahu wataala ne ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ubangiji shi ya umarni idan za mu yi sallah mu yi alwala, kamar yadda yake cikin Sunan Darimi. Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin yana cewa khalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'una li kulli salah, kana al-khulafa'u yatawadda'una li kulli salah. Imam Ahmad da Ad-Darimi a cikin littafin As-Sunan sun fitar da hadisi daga Ubaidillah ibn Abdullah Ibn Umar ta hanyar Muhammad ibn Yahya Ibn Hibban al-Ansari al-Mazini. A shi wannan Muhammad ibn Yahya yake tambayar Ubaidillah ibn Abdullah Ibn Umar, wato jikan Sayyidina Umar dan gidan
masa alwala sai dai da wato kai, sai dai idan ba shi da alwala to shi ne alwala ta masa yin alwala. Wannan hadisi ne hasan, sanadin sa akwai Muhammad ibn Ishaq da hadisin sa hasan. Hadisi yana nuna mana cewa da farko Allah subhanahu wataala ya wajabta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin alwala yayin kowace sallah, sawa'un yana da tahara a farko tun farko ko ba ya ita, wajibi ne zai yi sallah sai ya sake alwala. Ce da farko haka aka wajabta masa, sai ya zanto abin akwai wahala, sai aka sauke masa wannan, aka ɗora masa yin aswaki yayin kowace sallah. Ita kuma alwala sai idan akwai kari, akwai buƙatar sake alwala. Wanda ya nuna mana cewa kamar da akan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne kowace sallah, wajibi ne shi a kansa, amma da baya shi ma aka sassauta masa, ya zanto ba dole ne sai yayi ba. Amma a hadisin Anas cikin Sahih Bukhari yana nuna mana cewa duk da cewa an mayar da hukuncin ba dole ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa sai ya alwala, to shine sai Amir,
wanda shine ya rawaita hadisin daga Anas, sai yake tambayar sa, sai ya ce kaifa kuntum tasna'una, to ko kuma sahabbai ya kuke yi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk wata sallah sai ya mata alwala, to ko ya kuke yi? Sai ya ce da shi yujzi'u ahadana alwudu'u ma lam yuhdith, alwala ɗaya tana gamsar da ɗayan mu matuƙar bai yi kari ba. Wato ɗayan mu yakan zama, saboda haka suna wadatuwa da alwala.
Idan muka duba za mu ga wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida aya ce madaniya, aya ce madaniya. Min Suratul Ma'ida ita ce ƙarshen, tana cikin ƙarshen surar da Allah ya saukar, kamar yadda cikin Musnad Imam Ahmad da littafin Sunan Kubra na Nasa'i da Musnad na Ishaq ibn Rahuya.
Jubair ibn Nufair yake cewa ya shiga wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai Nana Aisha take tambaye shi hal taqra'u suratul Ma'ida? Take tambayar Jubair ibn Nufair cewa shin kana karanta suratul Ma'ida? Sai ya ce da ita eh, ina karanta suratul Ma'ida. Sai ta ce da shi fa innaha akhiru suratin nazalat, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Sai take cewa Jubair ibn Nufair cewa wannan sura, suratul Ma'ida, ita ce ƙarshen sura da ta hukuncen da ta kunsa hukunce hukunce ne wanda suna nan, babu wani wanda aka canza shi, saboda ita ce ƙarshe ƙarshen sura da aka saukar. To shine yake cewa a lokacin sai na tambaye ta game da khuluqin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayensa? Sai ta ce da ni Alqur'an. Alqur'ani shine ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dukkan wasu abubuwa da Alqur'ani yake umarni da su masu kyau, to akwai su tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abu da Allah subhanahu wataala Alqur'ani ya hana, to ba za ka same shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ta gaya masa kenan. To a shahid, abin da za mu kula da shi a nan shine, idan ya zanto wannan ayar da ta yi umarni da alwala aya ce madaniya, wato da ta sauka a Madina, sannan kuma ita ce kusan sura ta ƙarshe da ta sauka a cikin surorin Alƙur'ani. Amma abu ne sananne a tarihi cewa an farlanta sallah tun a Makka ne, tun kafin hijira aka farlanta sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya hikaito ittifaqi na malaman sira, cewa bai taɓa yin sallah ba alwala ba. Saboda haka kaga sallolin da ya a Maka duka salloli ne da yi su da alwala, bai taɓa yin wata sallah ba alwala ba. Ballantana a ce da Annabi yana yin sallah ba alwala, sai da aka saukar da wannan ayar sannan ya fara sallah da alwala, saboda aya ce madaniya. To amma abin da aka sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin sallah ba sai da alwala. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim da wasunsu, hadisin da yake ba da labarin cewa kafiran Makka, manyan kafiran Makka sun haɗu sun yi mitin akan cewa za su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce matuƙar suka yi arba da shi, to shi kenan ya gama yawo, za su kashe shi, kuma za su yi tarayya wajen kashe shi, ta yadda kowa sai ya samu kamashin jininsa. Abinda suke nufi shine za su ɗaiɗaita jininsa a cikin ƙabilun Larabawa gaba ɗaya, ta yadda idan ma ƙabilar Banu Hashim ta ce za ta yaƙe su, sai dai ta haɗa su duka ta yaƙe su, wanda kuma za ta iya ba, saboda kowa yana da nasibi, yana da wani kaso daga cikin jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka suka gama wannan, sai aka zo aka gaya wa Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha cewa ga abin da manyan Qurayshawa suke mitin ko suka yi mitin, abin da suka tattauna a kansa, kuma suka ɗauki wannan ƙuduri na cewa da sun yi arba da Annabi sallallahu alaihi wasallam to za su halaka shi. Saboda haka sai ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kuka, tana kuka jin abin da ta ji na cewa ga ma irin ƙudurin da suka ɗauka na cewa za su kashe mahaifinta. Sai ta same shi, sai yake cewa: "Yabnati, ya ki yata, kakki kuka." Sai ya ce da ita: "Arinil wado." A wata ruwa, ni bil wado, kawo mu ruwan alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fatawadda'a, yayi alwala, ya fita. Yana gama alwala sai ya fita ya nufi inda waɗannan mutane suke taro, wato can masallacin Ka'aba. Yana shiga, da suka gan shi kowa sai sun kuyar da kai, sai da haɓarsu ta taɓa ƙirajensu.
Yana alwala tun a wannan lokacin, tun ma ba a farlanta sallah ba, salloli da yake yi na fifilu yana yin su da alwala.
To amma gashi wannan ayar tana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, wanda ya nuna cewa alwala ta tabbata ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna cewa alwala a musulunci ta tabbata ne ta hanyar sunna, ba ta hanyar Alqur'ani ba. Wanda ya ce Alqur'ani zalla, to sai zo ya ba da wannan ansar, ya kare wannan tirka-tirka, ko dai ya ce ai Annabi baya alwala, haka yake sallah, sai da wannan ayar ta sauka. Domin shi ba dai Alƙur'anin da muka yarda da shi, shi yarda da shi. Kuma wannan Alƙur'ani abin da ya nuna mana cewa ayar a cikin Suratul Ma'ida ce. Suratul Ma'ida kuma shi ma madaniya sun wahaya yake cewa, ko yana kiranta da wannan, shi ma gurin sa madaniya ce. To madaniya a cikin ta kuma in banda nan ba inda aka ambaci alwala, in banda a wannan ayar Alƙur'ani kakkaf ba inda Allah ya ambaci alwala. Bare ka lalubo wani guri ka ce nan alwala take yi, a nan aka yi magana alwala. Wanda yake nuna maka cewa sunna ita ce ta tabbatar, wahayin sunna shi ya tabbatar da alwala. Shi Alqur'ani zuwa ya ƙara tabbatar da wannan wahayin, saboda Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tagwaye ne, tare suke tafiya, ba za su iya raba su ba. In kuma ka raba su, zaka shiga cikin dirkaniya, zaka shiga cikin ɗimuwa mutum. Saboda haka zai susuce, matuƙar zai raba addinin abin nan, zai raba
A ina wannan umarni ya tabbata a sunna? Ba sunna ba, sai nemo shi a Qur'ani.
Shi Qur'ani ba da labarin cewa sun
Ce suna fuskantar alƙibla, suna fuskantar Baitul Maqdis, kanu alaiha. Sannan Allah ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi. Al-qiblata allati kunta 'alayha, al-qibla nan da kake kanta, kaga ashe akwai wata al-qibla da annabi yake kanta a da, kunta alaiha, wanda a da kake kanta. Ta yaya annabi ya kasance akan wata alƙibla? Alƙur'ani ne ce kalla, shi ne ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi ita ta tabbatar da wannan. To daga baya Allah subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya fuskanci Ka'aba. To haka nan ita ma alwala ta tabbata da sunna, sannan daga baya alƙur'ani ya zo ya ƙara tabbatar da wannan. To sannan sai wanda mai littafi ya kawo wato shi ra'ayin cewa wannan aya ta ƙunshi wasu a wani yanayi banda wasu. Wannan idan ya an tafi akan cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, cewa umarni ne na wajibi a kowane yanayi, wanda wasu malamai sun tafi akan cewa umarni ne na wajibi ga wanda yake wajibi akan sai sake alwala, sannan umarni ne na mustahabbi ga wanda bai zama wajibi akan sai sake alwala ba. To shi ya tafi akan ra'ayin farko, saboda haka sai ya ce ad-dalilu ala anna hadha ala ba'd al-qa'imin duna ba'd. Dalilin da yake nuna cewa wannan umarni na idza qumtum ila salati ya shafi wasu banda wasu, sai ya ce ma haddathanahu Abdullah ibn Hashim. Abdullah ibn Hashim shine Ibn Hayyan al-Abdi Abu Abdurrahman at-Tusi, mutumin Tus ne, Tus cikin ƙasar Iran ne, garin Abu Hamid al-Ghazali. Tus gari ne a Iran, kusa yake da Tehran. A nan aka haifi shi wannan malamin, amma daga baya ya dawo Naisabur, ya koma Naisabur da zama. Naisabur shine garin da shi wannan malamin da muke karanta littafinsa yake zaune, a garin Naisabur ya zauna. Don haka kaga a wakila a nan ya ji hadisin a wajensa, lokacin da ya dawo garinsu da zama, a nan ya saurari wannan hadisi daga wajensa. Ya rasu shekara ta 255. Imam Muslim ya fitar da hadisinsa. Za mu ga yana daga cikin waɗanda shi wannan malami ya fitar da wasu daga cikin hadisansa kamar guda 75. Shi kuma ya ji daga malaminsa Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id shine Yahya ibn Sa'id ibn Farrukh At-Tamimi, Abu Sa'id abin Abu Sa'id Al-Qattan. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda aka yi a garin Basra a Iraki. Da a lokacin sa yana daga cikin manya-manyan hafizan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma abin koyi ne. Yana daga cikin malaman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kuma abun koyi ne, mutum ne mai ibada ƙwarai da gaske. Ya rayu shekara 78, yayin da ya rasu shekara ta 198, 198, wato ƙarshen ƙarni na biyu, ƙarshen ƙarni na biyu ya rasu, yana da shekara 78. Kusan duka littattafan hadisan nan guda shida da ba wasu littattafan hadisai na masani da musannafat, babu inda babu hadisin shi wannan malami Yahya ibn Sa'id al-Qattan. To shine sai malamin kuma ya canza sanadi, sai ya koma zuwa ga malaminsa na biyu, shine ya ce wa haddathana Ishaq ibn Mansur. Wannan ha'un din tana nuna tahwilu sanad, wato yanzu sanadi guda biyu ne zai hada wajen kawo wannan hadisi, ta wato ta hanyar malamai guda biyu cikin malaman sai ruwaito wannan hadisi. Hanyar farko shi Abdullahi ibn Hashim, hanya ta biyu kuma shine Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. Ishaq ibn Mansur shine Ishaq ibn Mansur ibn Bahram al-Kausaj Abu Yaqub at-Tamimi al-Marwazi. Yana ɗaya daga cikin manyan malamai na Maru, cikin garuruwan Mawara an-Nahar. Yana daga cikin manyan malamai na hadisi, kuma yana daga cikin ɗaliban Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya saurari, ya zauna tare da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali. Ya yi musu tambayoyi daban-daban da suka shafi addini da suka shafi fiqhu, kuma ya riƙa rubuta tambayoyin da yake musu. Duk tambaya idan ya yi musu suka ba shi ansa, zai rubuta kuma ya je ya nuna musu, su yi masa wato kamar sa hannu akan cewa eh, yadda ya rubuta ansar haka take. Haka ya tara wato kaya na ilimi sosai, koma garinsu. Da ya koma garinsu, sai ‘yan bida'a suka riƙa masa dariya, Suna masa izgili, suna cewa wannan tarin tambayoyin da kai wa Ahmad ibn Hanbal yanzu dai ya sake ra'ayi, wato kana ɗauke da tsofaffin ra'ayoyinsa ne, yanzu dai ya sake ra'ayi. Saboda haka duk ansar da zaka ce Imam Ahmad yanzu ya baka ba haka take ba. Saboda haka abin ya dame shi, sai ya samu buhu ya tattara waɗannan littattafan da ya rubuta na amsa tambayoyin Imam Ahmad, ya rubuta ya sa a buhu, ya ɗauka a bayansa, ya taka da ƙafa har sai da ya je Bagadaza, yana ɗauke da su a bayansa. Idan ya samu Imam Ahmad, ya dinga karanta masa tambaya ɗaya bayan ɗaya, yana nuna masa rubutunsa a jiki, ya tabbatar masa cewa eh, wannan ansa ta ce kuma ina kai, sannan ya dawo gida. Saboda kaga ya toshe duk wata abin nan, kuma ya nuna maka yadda suka ɗauki ilimi da muhimmanci, saboda Allah ta masa iliminsa. Saboda ka yi wannan tattaki da ƙafa aka ya ɗauke shi ala akan gadon bayansa, sai da ya je Bagadaza, ya je zauna, Imam Ahmad ya tabbatar masa da wannan. Ya rasu shekara ta 251. Imam Bukhari da Muslim da sauran marwaita hadisi duk sun rawaito hadisin wannan bawan Allah. Akwai masail ɗinsa tana nan, waɗannan tambayoyi suna nan a buge a yanzu haka, tambayoyin da yawa Imam Ahmad da kuma abokinsa, abokin Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahuya. Shi kuma ya ji daga malaminsa Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ibn Hassan al-Anbari, al-Anbari maulahum al-Basri, shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman Basra ne, kuma yana daga cikin waɗanda suka san mazajen hadisi da illolin hadisi. Ali ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, yana cewa ma a'lamu ahadan a'lam la a'lamu ahadan a'lama minhu bil hadith. Tunda nake ban san wanda yafi wannan Abdurrahman ibn Mahdi sanin ilimin hadisi ba. Ya rasu shekara ta 198, shi ma daidai lokaci ɗaya, shekara ɗaya suka rasu da shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shekara ta 198 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana ɗan shekara 73. To dukkan su biyun, da Abdurrahman ibn Mahdi da Yahya ibn Sa'id al-Qattan, sun ji wannan hadisi daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Sufyan a wannan isnadin shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ɗaya daga cikin manyan limaman hadisi, manyan limaman wannan addini. Mutumin Kufa ne, kuma amintacce ne, hafizi ne, masanin fiqh ko mai ibada, imam ne kuma hujja ne. Kusan a lokacin Imam Malik kusan a ɗabaƙa ɗaya suke, ma'ana a aji ɗaya suke, a mataki ɗaya suke da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a Kufa, da Imam Malik a Madina, da Al-Auza'i a Sham, da Layth ibn Sa'ad a Masar. Duka waɗannan kusan suna aji guda. Al'umma ta yarda da ilimin su, ta yarda da takawarsu, ta yarda da imanin su da tsoron Allah su. Saboda haka ana karɓar ilimi daga wajen su. Shi Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya rasu shekara ta 161, ya riga Imam Malik rasuwa. Imam Malik ya rasu 179, 79, shi kuma ya rasu da 161, yana da shekara 64. Babu wani littafin hadisi cikin littattafan hadisan nan sanannu da babu hadisan shi wannan malami Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Shi kuma daga malamin sa Alqama ibn Marsad, shine al-Hadrami Abu al-Harith al-Kufi, shi ma ingantaccen malami ne, kusan malaman hadisi gaba ɗaya ashabul kutub sita duka sun ruwaito hadisansa. Shi kuma ya ji daga Sulaiman, ‘'ya'yan Buraida ibn al-Husayb ne, amma shi Sulaiman ɗin ya fi ilimi, ya fi Abdullahi ilimi. Tagwaye ne aka haife su, in tagwaye ne, akwai Sulaiman akwai Abdullahi, amma shi Sulaiman ɗin yana gaba a ilimi, kuma alƙali ne, ya yi alƙali a Maru, ya yi alƙali a nan. Ya ce ya tana 500, yana shekara 90. Ba Muslim ya fitar da hadisinsa, haka nan sauran su ma sun fitar da hadisinsa. Ba hadisinsa shine Buraida ibn Husayb, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al-Aslami ne, wannan sahabi ne wanda ya musulunta gabanin yaƙin Badar, amma ba ta yaƙin Badar ba, da kamar yadda haka ya zo musu ala ghairi mi'at. Ya rasu shekara tana 63. Haka idan muka dubi salsalar hadisin, zamu tabbatar da cewa wani hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka nan Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Darimi duka sun ruwaici wannan hadisi da yake gaban mu. Yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama yatawaddau inda kulli salah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin alwala yayin kowace sallah.
Ce kana za ta iya zama tamma ce, sai zama yawmu fa'iluha ne. Kana, afwan, kana nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda inda kulli salat falamma kana yawmul fath. Kana din za ta iya zama kana yawmul fath, ta zama kana tamma ce, yawmu fa'il ne. Wato falamma jaa yawmul fath, lokacin da fathu Makka ya zo, ko kuma ka ce kana naqisa ce, sai ta zama yawma kana, falamma kana yawma, ay kana zamanu yawmal fath, lokacin da buɗe Makka ya zo. Yawmul fath shine fathu Makka, fathu Makka
bayan hijira cikin watan Ramadan, cikin watan Ramadan lokacin aka yi fathu Makka, kamar yadda yaƙin Badar shi ma a cikin watan Ramadan. Wannan wata ya zanto wata kai wata ne da musulmi ba za su taɓa mantawa da shi ba. Lokacin wannan hadisa da wannan hadisi ya zo da ita, lokacin yawmul fathi, tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya alwala wa sa'a ala khuffai, ya shafi kuffinsa,
ya sallaci duka sallolinsa na yinin gaba ɗaya, ya sallace su da wannan alwalar guda ɗaya. A ruwayar Tirmidhi, fa sallar salawat kullaha, akwai ƙarin kullaha a cikin ruwayar Tirmidhi. Ya sallaci duka sallolinsa biyar. A wajen ruwayar Abu Dawud ya ce fa salla khamsa salawat, ya sallaci sallolinsa biyar da alwala ɗaya, bi wudu'in wahidin, da alwala ɗaya. Wannan ya saba wa al'adarsa, abin da ya saba. Ya saba kamar yadda ya gabata a zuwa hadisin Anas, kana yatawadda'u li kulli salah, kowace sallah yana yi mata alwala. To da haka Umar da ya ga wani abu wanda ba shi ya saba gani annabi yayi ba, annabi ya saba ganin annabi duk sanda za a yi sallah yana sake alwala, to amma kuma gashi yanzu ya yi sallah biyar da alwala ɗaya. Saboda haka sai ya yi tambaya ce, ya Rasulullah, naka fa'alta shay'an lam takun taf'alu, kai wani abin da baka saba yi ba. A lafazin Muslim, qad sana'ta al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu, a yau mun ga kai abin da baka saba yi ba. A ruwayar Abu Dawud ya ce, laqad ra'aytuka sana'ta al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. A ruwayar Imam Ahmad, innaka sana'ta shay'an lam takun tasna'uhu. Duk dai ma'anar ɗaya ce. Kayi wani abu a yau da baka saba yi ba, shine kayi salloli biyar da alwala ɗaya, tare da abin da muka sani ka saba yi shine kowace alwala, kowace sallah kai mata alwala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai sanda yakan yi sallah ɗaya, wato sallah sama da ɗaya da alwala ɗaya, amma ba sosai ba. Saboda ya tabbata a cikin Musnad, a cikin Sahih Bukhari, hadisin Bashir ibn Yasar daga Suwaid ibn Nu'man, yake cewa ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar yaƙin Khaibar, wato shekara ta bakwai, shekara ta bakwai kafin wannan hadisa kenan, kafin wannan abin da ya faru tare da Sayyidina Umar ya faru, shi wannan hadisa ta faru. Yace lokacin da suka zo wajen wani dutse, wani dutse ne a kudancin Khaibar, ana ce da shi Sahaba. Da suka zo daidai wajen nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallar la'asar, sai ya sallar la'asar. Da ya sallar la'asar sai ya ce to a kawo abincin guzuri, abincin da ake tare da shi. Shine aka je ba a samu wani abu sai damamman gari shi aka samu cikin abin nan, sai gari aka samu cikin kayan abincin da ya ragowa. Annabi ya ce to a jika shi, a haɗa shi, a kawo kowa ya ci. Aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci, sahabbai suka ci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da magriba ta yi, sai ya yi sallah, ya tashi ya yi sallah magriba, ya kurkure baki, muka kurkure, ya yi sallah, walam ya tawadda, bai alwala, bai sake alwala ba. Kaga a nan ya yi sallar la'asar da magriba da alwala ɗaya. Ashe kenan yakan yi a wani lokaci ba mai yawa ba, wato a ɗan wasu lokuta haka, kamar yadda yanzu nan a yaƙin Khaibar ne ya haɗa sallar la'asar da magariba da alwala ɗaya. To tana yiwuwa ya kasance shi Sayyidina Umar sanda abin ya faru baya gurin, ko kuma yana gurin amma ya manta, ko kuma a'a ya ga wani abin da ya saba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam saba yi, tunda a can sallar la'asar ce kawai da magariba, amma yanzu salloli biyar ne gaba ɗaya ya haɗa yayi su lokaci guda. To shi yasa sai ya tambaya yake cewa ya ga yayi wani abin da bai saba yi ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa inni amdan fa'altuhu ya Umar, Da gangan ne haka, wato ba mantawa ne ba, ba rabkanwa ne ba, a'a, na yi haka ne da gangan don a fahimci cewa ya halatta, saboda kada a ga kowane lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi sallah sai ya sake alwala, wasu daga baya su zo ɗan zafin kai su ce dole ne duk mutumin da zai sallah ko yana da alwala ko ba da alwala ba sai ya sake, saboda Annabi bai taɓa sallah da alwala, bai taɓa sallah bi da alwala ɗaya ba. To kada a samu irin wannan zafin kan, Annabi ya yi haka dan ya nuna halacci. Saboda haka in dai kana da alwala to ba wajibi ba ne in wata sallah ta yi sallah wata sallah ta zo, ba wajibi ba ne ka sake alwalarka. Amma shi yakan sake saboda me? Saboda falalar da take cikin alwala. Kowane ɗigon ruwa da zai zuba daga cikin kana alwala ana kankare maka zunubanka ne. Kowane ɗigon ruwa da yake zuba daga cikin kaga ko dan wannan falalar zaka so ka jaddada alwalarka ko da kana da ita, saboda dan kana jaddadawa ba za a ce ai ba za a yi maka wannan tagomashin ba saboda jaddadawa kake. A'a, ko jaddadawa kake yi to wannan ladan zaka ci gaba da samun sa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka. Saboda haka wannan shine abin da yake nuna halacci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa mai bayani ne, mai bayani ne ga mutane. Alqur'ani da ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ya ce in kun tashi zuwa ga sallah ku wanke fuskokinku.